Madina.
Ya Rasulallah, ina da burin zuwa Madina.
Habu ka raba ni in ta sirawa ka taimake ni. Dan Rasulallah, dan Rasulallah, gaban harafin nan da zana zana. Ito ka duka raya ya mai raya rayuwar maraya. Alhayu raya ruhi, alhayu raya ruhin soyayya a cikin Madina. Allah, ga wani bawa mai rauni ga kishi da yunwa. Allah ka taimake ni, Allah ka taimake ni, in yi yabo na cikin lumana. Abin da kai ka tsara aka sani daga lura. Ma'ana salati, ma'ana salatin da za ya buɗe ƙofar Madina. Sada Aliyu sa sahabuna masu san jininsa. Sayyidina Aliyu, Sayyidina Aliyu. A yayin Aliyu gidan ka na zo zan wuce Madina. Ashe ana Tijjani da jiya isan ku ya shige ni. Ashe ana Tijjani da jiya lisan ku ya shige ni. Barhamu ka ji su, barhamu ka ji su, haraji ne gidan ka zana kwana, gidan ka zana kwana da zikiri in wuce Madina. Allah, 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 Allah. Allah, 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 zikirin haraji, zikirin Atiku ne, zikirin Tijjani ne, zikirin Ahmadu ne, zikirin Ahmadu. Ahmadu ne na Yarwa ne, Ahmadu ne na Yarwa ne, zikirin na san ka ne. Salamu alaika ya Mustafa gayatul muradi. Munadi kiran ramda, munadi kiran ramda, kullum yunkuri na zo Madina. Idan jirgi ya tashi sa zuciyata ta ce ka bi shi. Ta ya zan yi in shige shi, ta ya zan yi in shige shi, sai dai in saka gai da Madina. Ko da jirgi, ko ba jirgi, Annabi a kai mu Madina. Ko da biza, ko ba biza, Annabi a kai mu Madina. Ko da tiket, ko babu tiket, Annabi a kai mu Madina. Ko da guzuri, ko babu guzuri, Annabi ne.
Assalamu alaika ya Rasulallah, ya Rasulallah, ya Rasulallah, ya Rasulallah, ya Rasulallah.
Zauna a sallai uban kowa, sallai uban kowa, kai ne ka zama saman kowa. Ina ta shauƙi da zama kirga su zan kai idanuna. Zama ne ta tsararra, ɗauki da kyawu ba saura. Bakin ido na kyau kira. Wallahi Allah ya tsara kyawun halittar manzona. Ya sahibal husni kyakkyawa, mai kyan gari, mai kyan tsayuwa, ba shi ne na Qurayshawa. Yawanci kana kai zauwa, yarda ka ji su a baki na.
Ya Rasulallah.
Uba ga Zainab Abul Qasim, farin gani, farin gani, farin gani, farin gani, Ibrahim. Na zo da baiti karɓa, cikin yabo kar a ji da gudu, in ta zubar su dare rana. Ya mai Khadija mai a'i, mai ɗauke kunci da bala'i, sannan ka bayyana a hawa'i. Kai ne ake yi wa ƙala'i, dube da masu saka ƙirji na. Da kai nake Mahamudu, da kai nake Mahamudu, almutasharrifi Muhammadu, ya kabilal isa da qabdu, kai izini da kai madu, a zahiri ko a kudanci na. Manzon Allah.
Wato gagarumin taron maulidin manzan Allah da sharifai jikokin manzan Allah da hafizan Alkur'ani da kuma ainihin sha'irai na manzan Allah da kuma ainihin mata iyayenmu wa'anda duk inda za mu shiga tare da su muke shiga. Saboda haka Allah ya ce walƙanitina walƙanitati watta'ibina watta'ibati wal muslimi, ga sunan dai Allah duk ya jero, inda duk Allah ya faɗe mu sai ya faɗe su. A gabaki ɗaya ina sallama
Ka gaya masa sai ya
irin ta addinin Musulunci, ina cewa assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Yan uwa, ba zan yawaita ba saboda ga taron malamai kuma na samu alfarma an ɗaga man ƙafa. Alhamdulillah, na gode. Wannan bayi na bane, yin manzan Allah ne. To yan uwa, wannan abu da ake yi shine maulidin manzan Allah. Maulidin manzan Allah yana da wata hususiya wadda ba kowa ne ya santa ba. Allah ya ba maulidin manzan Allah wani girma wanda ba kowa ya san girman ba. Yanzu ga baki ɗayanmu nan, idan mun tafi sallar Idi, za mu ce sallar Idi muka tafi. A nan gabaki ɗaya idan muka tafi sallar azahar, za mu ce sallar azahar muka tafi. In sallar Juma'a muka tafi, mun san sallar Juma'a muka tafi. Amma wallahi wallahi idan na yi rantsuwa ba zan yi kafara ba. Wanda duk ya zo, in kana so kaga taron da yake nuna soyayyar manzan Allah, to maulidin manzan Allah. Wanda duk yake nan ba dan sallah ya zo ba, ba dan azumi ya zo ba, ba dan zakka ya zo ba, ba dan haji ya zo ba, ya zo saboda tunawa ranar da aka haifi manzan Allah. Kaga maulidi ya samu darajar da ba kowanne taro ya same ta ba.
Assalamu ala Rasulallah. Sallallahu alaihi wasallam.
الصلاة والسلام على نور الله يا النبي.
الصلاة والسلام على نور الله يا النبي.
الصلاة والسلام على نور الله يا النبي. بدأت باسم إلهنا الرحمن الله الرحيمنا وذو الجلال أنت أزمنا يسر لي أن أمدح النبي.
الصلاة والسلام على نور الله يا النبي.
ثم الصلاة عليه محمد وآله وأصحابه مجاهدي وكل من يحبه أحمدي أحمد أحمد يا النبي.
الصلاة والسلام على نور الله يا النبي.
ثم الأولياء الله شيوخنا يا شيخنا تجاني يا إمامنا وشيخ عبد القادر رئيسنا وشيخنا برحمة يا قطبي.
الصلاة والسلام على نور الله يا النبي.
وحب النبي المصطفى الهاشمي بذلك أمده العجمي يا ربي صل على سيد الجمجمي اللهم أرني لها النبي.
Wannan idan ka tashi kawai haɗe shi ya fi sauƙi ma.
الصلاة والسلام على نور الله.
Shi ma da kayan minti 2 kawai ka dace shi sai ka abu da gashi na minti 5 da sakan wani abu sai mu. Akwai gabar da ya shiga nake
نصيحة إلى إخواننا وتمسك.
za ka dace.
Saka halinsa da sahabu masoyanka. Babu kamar su Allah a sakan gausi.
Gausi.
Aliya gayu gausi sai dan gausi. Aliya gayu yau na ga akwai nasi. Mai taba gausi sai ya rasa lasisi. Domin gode barhama ya shi gausi.
Ayya.
Bari in miƙe in gaida uwar girma. Fatima Zahra gaishe ki nake yi ma. Yar Mamudu labbaiki da ɗan yamma. Babu kamar ki Zara ku cikin gausi. Tafiyar faira sai ɗan faira in ya gane. Maganar gausi sai ɗan gausi in ya gane. Bari in miƙe in gaida murabbina. Mai hujja gata daga ruhina. Tafiya ta yi na kwana masauki na. Babu kamar su sun samu zama a gidan gausi. Shakti ta ni gaishe ka murabbina. Baban faira barhamu kana raina. To mun gode hujja gidan kwana. Tafiya gayu jirgin mu akwai mayu gausi. Ko a waje imani na da kai ya daɗu. Ko a gida ko a waje imani na da kai ya daɗu. Ko a gida ko a waje imani na da kai ya daɗu.
Yanzu kuma ka ji sautin ya yanda ake so.
Ya mai da ƙasashe duk rauni na sa sai ya tsaya da ma ikon ka ne haka jariri in ka so zai tafiya ya mana buɗe sabon shafi a ɗora mini indiya in tuna wajiya in tabbatar da yau gobe da san da shi na dado ko a gida ko a waje imani na da kai ya dado. Ya masalan muna wannan bashi na duk sakan dai ka gani salati mai bayyana ƙauna gunsa almadani salatin sa ya burge ma'aikin Allah ya ce ai ta mini faɗa daga shi a jini da shi daga ruhin wahidul farko. Masu abin da su aka gane hanya ku bi na muje shakatin ta na alƙibla ta ne aiki ciki da waje sai haƙuri daga bara mayatin faro shirka ya baje ko a faɗa ko a yi shiru lamarin ka ga wasu ka cika du. Salamun salamun nake duka kaina gaban mama uwar duka masu rawani sun kwance cikin suna kyarma na Ahmad Aliyu kutuwi jininki ka san ki in sama domin da ke nan kere duk wani tazara har da masu gudu.
Bari kunna kwamfutar nan.
Hasken ku ne ya zama haske wanda ya ga haka.
Eh, za mu magana da kai.
Maulatina sai da ummahani. Yau ga ginin ganuwa, ɗalibin da bai mantuwa shi ne ya san laulawa. Sai da gani na zo gunki ki mai da ni Maulatina sai da ummahani.
Ɗan gaye. A cikin aiki ake.
Dan uwa wai kai tijjanawa gamu da dumbin yawa kilamuni rayuwa ta ni da su babu tantawa.
Wato akan dabba ita, misali wannan jaka da tawo ta to da ita, lokacin da za su to, dukkan matan da suka to suna tafiya suna jiranta, amma a komawa saboda ta ɗau wato sirrin Allah, sai ya kasance ita ce take gabansu, shine take tsaya su. To abin ya ba su mamaki, a tawowa su suke tsaya ta, yanzu kuma ita ce take gabansu. Saboda haka matan nan sai suke magana, suke cewa, ya Halima, kamar ba wannan jakar ce wacce kika hawo kika to maka da ita ba? Sai ta ce jakar za Halima ta Sadiya za ta yi magana. Jakar sai ta yi magana, take cewa, kai can ku, da kun san wanda na ɗauko a gadon bayana ba za ku yi wannan magana ba. Sai take cewa, alazari imamul anbiya'i malihil wajahi marfu'al luwa'i. Sai cewa kan gadon bayana fa, alazari imamul anbiya, kan gadon bayana shugaban annabawan Allah ne baki ɗaya fa, malihal wajahi, mai kyakkyawar fuska, marfu'al luwa'i, wanda Allah ya ɗaukaka tutarsa, sallallahu alaihi wasallam. To haka mun duba, mun ɗauki jakin shugaba sallama ya afur, mun ga yadda shi ma kaya da shi saboda mahabbar. Ga su nan dai abubuwa da su barewa, su damo, su dukkan abubuwa nan da dama sun sallama wa shugaba sallallahu alaihi wasallama, kuma sun samu daraja, kuma sun samu martaba. Isa har yanzu ƙofa buɗe take, duk wanda yake so Allah ya ɗaukaka darajarsa, yake so ya samu mukami a wajen Allah, to riƙe annabi da gaske. Manzo Allah sidiqil hubbi, yo annabi sidiqil hubbi. To in ba shi ba ne, Allah zai mai da shi wani abu saboda sirrin manzo Allah. Nan ta faru la tu'addu wa la tusa. Mutum ba komai ba ne, ba kowa ba ne, amma in ya riƙe annabi, hususan hidimar nan, hidimar salatin manzo Allah sallallahu alaihi, in yayi tayo annabi salati, ya tayo annabi salati, to yanzu za ga Allah ya mai da shi abin da shi kansa zai ringa mamaki, wai ni ne kaza, ni ne kaza, ni ne kaza. A'a, sirrin manzo Allah ne, mutuka an riƙe shi to ba za a tozarta ba duniya da lahira. Wannan haka yake, yan uwa. Kuma ba salatin nan da ake yi, yan uwa, ba wai a yi ɗaya, biyu ko uku ba, a yi da yawa, a yi da yawa. Allah ya saka wa mu Shehu Razimi da alkhairi da jalla ta'ala. In za a yi wa annabi salati, shi ba a cewa, har yanzu suna ce ta yan zawiya, ba a cewa wai salati 10 ga a, sai dai salatin annabi da yawa, yawa da yawa. Ai aka yi 10 kuma ai ba, saboda me? Wai so ake a ƙarfafa ka kai taiwa manzon Allah sallallahu alaihi salati. Eh, kai taiwa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, saboda shi salatu manzon Allah mabudin duniya ne, mabudin lahira ne. A akwai littafin Maulana Shehu radiyallahu ta'ala anhu, Shehu Razimi, ana kiransa Anwarul Mutajarrid, a wanda Shehu Malam Husaini yayi sharhin sa.
Ran nan ina
Asalin littafin sunansa Sulamul Muhibbin. To Shehu Malam Hussein dan Bara shine sai yayi sharhin sa, aka sa masa Anwarul Mutajarrid. Ya kawo wata hikaya da Maulanmu Shehu Ibrahim radiyallahu ta'ala anhu yake bawa su shehi ita, yake cewa za ku ji Allah subhanahu ta'ala cikin Alƙur'ani yana akan haƙƙin annabi duk yana cewa rafa'ana wa makanan aliya, haƙiƙa mun ɗaukaka darajarka babba ko mai girma. Saboda haka Shehu Ibrahim ya ce ba wani abu ba ne yasa aka ɗaukaka darajar annabi Idris illa yawan salatin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, wanda zuma abocin Dalail Kirati ya san wannan salati ya ce Allahumma salli ala sayyidina alai ma fi ilmin lahi salatan da'imatan bidawa mulkin lahi.
Kin zarce duk kwatance kuma kin wuce sarauta. Ga ki ba a zancen wata ƴa kuma isarta. Tsokar jikin ma'aiki Faɗi wata zara binta.
Husaini karɓe ni ya batu ya ƴar gidan mai ya Ahmad na Ahmad Tijjani da gajinta Gausul azama aya kudu gulfar duka kaɗaita. Waliyar rijali sai zikiru da ɗan kusanta. Razumi kenan sai ta ni karna kauce na shirin na washe baiti. Godiya da jinjina gun maula ya shehu gani. Kai kake ta sha da ni kullum, kai ka zama da ni. Yau gashi na zama haske da ni ake misali. Ya bar ni tare da kai don isar haraji ta bai cika na huɗu. Sallama nake mabuɗin duniya sila ta bauta. Salamun alaika ya mai kura nazarin halitta. Salamun alaika nutsuwar bayi a ran mota. Salamun alaika mai wani sauka karan kusanta. Salamun alaika kai ne, kai ne abin faɗata. Salamun alaika linzamin hankalin halitta. Kai ne ka buɗe gaisuwa ga ma'aikin Allah. Assalamu alaika. Ni na bi ka manzan Allah, na baka rayuwata. Zuljalal abin bautawa kai na kira a farko, wahidin adin ya Allah yarda ka bani iko. Malikal mulki tutal mulki zuciyata da sako, zana shaida wa manzan Allah na bashi rayuwata. Rabbana ka daɗan ina ma domin annabina, yassare min da kai saƙona Allah Ubangiji na. Baituka ne na so zan yi kuma sun wuce zantuka na. Yarje na kai saƙo sun samuwata.
Duk duniya da wannan da sai in baka. A gurin Allah ya daɗa masa wannan. Sannan soyayyar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ake ta faɗa, ake ta faɗa, ake ta faɗa. To ya ake son manzon Allah? Da ni da kai da ku da ke, ya kike son manzon Allah? Ya kake son manzon Allah? Ya nake son manzon Allah? Son na gaske ne ko na ƙarya ne? Domin Ubangiji subhanahu wata'ala yana duba zuciyar mumini ya ga menene yake aiki a ciki. Idan zuciyata ta zamana tana ɗarsa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam daga huduwa alfijir izuwa faduwar rana, so nawa take yi? So nawa zuciyata take tuna manzon Allah? So nawa zuciyata take shauƙin manzon Allah? So nawa zuciyata take kuka akan manzon Allah? Kamar yadda Annabi Yusuf yake faɗa a cikin Alƙur'ani, yana cewa ma ubarri'u nafsi inna nafsa la'ammaratun bisu illa ma rahima rabbi. Zuciyar fa ita ce take yaƙi da kai, kuma take sa shaiɗan ya taya ta ko kuma ta taya shi yaƙi da kai akan ka ƙi Allah, ka ƙi biyayyar manzon Allah. Annabin Allah ya nemi tsari da ita, Annabi Yusuf ya ce shi ba mai sarrafa ta bane. Kai kuma wane ne?
To ka gane tafiya ka a cikin manzon Allah, kai masoyin ne na gaske ko kuwa a'a masoyi ne ɗan abi yarima a sha kiɗa? Domin abin da yasa ɗazu na ce lamari ya yi lamari, tafiya ta yi tafiya, tafiyar ake fa ba dawowa. Ka gane ya kai ɗan adam, tafiyar kake lokacin na tafiya, amma kai baka san tafiya kake ba.
Ko da cikin gaban ne. Mutumin ka ba gaya mai ba. Wala abu da na san ba zai ce bai gaya mai ba. Sai dai ko bai fahimta ba.
Yana
Ya ɗauke ɗan kayan dama na ga ɗaya duk dabdalar da muka rinka yi a kujerun nan tun yamma a da kusa a jiki. Mansisa ya zo zai gaisa da Shehu Goje, wallahi ɗora hannunsa a kan kusa. Ya ta kula shi wallahi. Na ce ba ya ce waje akan bala'in nan, bala'i ya sauka, bala'i ya ce ko na ce a imtihanin ka ɗauke gaba ɗaya. Da mu yi baki, da mu yi baki wanda ya zauna ɗuwawun ya fahe wanda kada ka.
Mu an tabbatar cewa masoya manzon Allah ne mu. Alhamdulillah, duk da cewa duk abin da za a faɗa malamai da sha'irai sun faɗa, duk da cewa ba a ƙure halar sai na Rasulallah. Halar manzon Allah faɗinta yawa ne da shi, don cewa duk mutumin da ya yi nutsa a cikin ya faɗi manzon Allah, to lokacin ne yake rasa sayyidina Rasulallah. Saboda ba wanda ya san hakikanin annabi sai ubangijin da ya halicce shi. Ba wanda ya san hakikanin Allah sai sayyidina Rasulallah. Domin malami mai jawabi a nan gurin ya ɗauko abubuwa mai yawa, wanda wannan abubuwan idan za a zauna a ta'arifinsu sai a kwana ana yi. Ya yi zancen Isra'i da Miraji, ya yi zancen Allah ya yi wa manzon Allah ilhamar abubuwa. To Allah da manzon Allah tun azal ba a iya raba su. Shirin musu ba kuna ɗauka hankalin mutum ɗazu wannan abin ya ɗan ɗauke ku, ko mai jawabi sai da ya jawabi akan wannan abin. Idan an zo gurin annabi abin nan ku ne masu zakar dai da mutane. Alhamdulillah, afuwa afuwa. Mazala ya ga Allah da ido, babu wani shamaki, babu wani annabin da ya ga Allah ido da ido sai na Rasulullahi. Shi zancen RFI daban, zancen faƙihai daban, zancen masu nahu daban, amma ba wanda suke da sirri irin RFI. Shi sa Maulan Mushe Ibrahim kullum ke gaya mana: tazakkartu man huwa lil wara kulli muqutu wa huwa hajaran wal Mustafa al qarnu yaqutu fa huwa tajalla zati bal huwa ainuha fa minku alimin hakaza malakutu da sirrin sara sirri. Kaga a nan gurin Shehu Ibrahim duk ya nan da zancen ma Isra'i ya ture shi guri ɗaya. Sai na Rasulullah ya ce kawai Shehu Ibrahim da ya kai kawo ce kai bal huwa ainuha fa minku alimin hakaza malakutu da sirrin sara li sirri bi sirri wahdahu fama summa illa al-haqu wa sirru lahutu fa ya laka min mara hunaka wa musamai hawahu rasulullahi wa rusul ma'utu Wa aina duwan maza wa aina kalimuhu wa aina allazi naja wa masjidul hutu.
Gaban dama in yau bai jikan maula ya mubashari, ka raba ni da hasada, ka tsare ni da yin alfahari, ƙara saita mun shiri na ilahu, ka wanke zuciya, komai in zanya Allah tsare ni da afkawa diya, ka zuban ikilasi gun begen khairul anbiya, in yaba wa mijin da ba zuciya ta ba ta shan wuya. Ya Allah, kai salati ga annabi mai daɗin faɗa, marar adadi da ɗa masa maulana baharun nada. Allah tsira aminci da ɗa masa ya nurul huda, kuma aiki wanda hasken gidansa gaba ɗaya yayi daban da na kowa. Ya ke gidan da kowa risalar ma duka ta kuce, ya zinariya a halittun Allah kin fice, ya je cikin ma'aiki gaba ɗaya faɗi magaibuce, gane ta a zahiri sai ma'aiki ba ce ce kuce. Duk sahabban shugaba da kwazar ku kuke jarawa jini, sai ni Sadiq da Umar har Usman mai zamani. Aikin ku yana da kyau, sai ni Ali kusan da ni a cikin makiyan ku, wallahi ni dai Umar babu ni. Ya mai Tijjani, ya shana Ahmad, ka kula da ni, Maula ya Buƙadir si da Abdul Qadir sadani, Kiburi Baharasumi Maula ya na yarwa kusan da ni, Shehu Barama Kaulayi mai diwanin da yayo daban da na kowa. Kai maka sallama ya ma'aiki mai daɗin faɗa, assalamu alaika rahamar halittun Allah murtada. Ka amsa mun ma'aiki maulana baharun nada, in ji sautin nan da babu kamar sa a yanzu da yau da da. Ni dai ƙaunar ka ce ke taɓa ni a kowane lokaci, zuciyata ta ka ce, ni ganin ka nake ta kula fice. Kullum nema nake mai gidana, bani da tabbaci, a ina zan ganka ne, rayuwa ta ta shiga firgici. Tasirin rayuwa ta na ganni da kai ya shugaba, ingancin zuciya ta na sadu da kai ba gaibu ba. Soyayya gaskiya ce, masoyina kai ne gaba a cikin
Me zahirinsa an ga yadda aka cika na bana da yadda aka yi kafa-kafa da aka ya fi na bara. To amma na baɗinin kuma shine yadda aka ji shugaba alaihi salamu a ruhi, to shi ma kuma ya fi na baran. To haka an samu ci gaba kenan, shine babban ci gaba. Sirrin maulidin ya zama da bai kubuce ba, an same shi, to an gama ci gaba kenan. Allah ya mana haka alfarma shugaba alaihi salatu wassalam. Kuma wani duk ba wani abu ba ne ya kawo face albarka, face albarka kawai. Duk mutumin da ya zamana ya bi Allah, ya bi manzon Allah, kuma Allah ya haɗa shi da iyayensa kuma ya bi su iya iyawa, to zai ta ganin albarka kenan. Kamar da shugaba faɗa yanzu nan, ma da maka bi iyayenka to zaka ta ganin albarka. Amma ba da aka bai misali abba wani shi haɗa wani tare da aka tara yanzu, ai bai isa ba. Amma saboda albarkacin iyayensa da kuma albarkacin zama da alillahi da aka yi, ka ga irin mutanen da aka tara a gurin nan. Tun farkon dare ake abu ɗaya ana ta abu, kuma alhamdulillah gashi abu yadda Allah ya bayyana da shi. To haka abu yake, muna godiya ga Allah. Ita albarka kullum sayan ta ake, albarka tushtara, albarka sayan ta ake daga wajen iyaye da magabata gaba ɗaya aka kankame da ladabi da tarbiyya, sai ga kowa Allah na kawo komai kuma cikin luɗufinsa, cikin ikonsa. Allah ya ƙara sutura, Allah ya ƙara mana albarka. Kuma alhamdulillah shi dama haka abin yake. Idan mutum ya kama manzo Allah sallama, to sai ya yi abin da wani ban na gaba gaba shi ma bai yi ba. Haka abin yake. Amma ba da aka bi misali yanzu inda muka ana haɗa wannan abu, da wanda ya zo gurin, da wanda aka kira ya zo, da wanda ya haɗa gurin kai, da wanda ya zo gurin, duk abin da tara sai ƙaunar manzon Allah. Duk wani malami da kaje ya karɓi ta lasifika ya magana a gurin nan, ko wani sha'iri da kaje ya yi manzon Allah sallama a gurin nan, kowa burinsa so yake rige-rige cikin manzon Allah. Kowa burinsa yake rige-rige a faɗe shi a gaban manzon Allah. Duk ba mu da burin da wuce wannan. Idan zuwa kai baka ce komai ba, so kake a ƙirga list ɗinka a cikin wanda suka zo ranar manzon Allah. Idan an ce ce ni wani abu ka fara, so ake ce ka ce wani abu wajen manzon Allah, an sa sunanka. To za ka kaga wannan abun alfahari ne. Kuma shi taro irin wannan taro ne da yake shi irinsa ba ɗan adam ba, mala'iku ma shi suke nema. Mala'ikun Allah shi suke nema, ta zagaye gari suna nema har ya zamana su rarrabu da kansu fa. Mala'ika irin isa ta mala'ika da irin tasarifi na mala'ika, amma sai su rarrabu ma. To dan an rarrabu, wanda suka kaci suka tatta taro irin wannan na.